Shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala khair khalqihi sayyidina wa nabiyyina Abul Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajibin. Amma ba'd, yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV. Channel da muke kawo muku bayanai da suka shafi magungunanmu na musulunci, ko kuma in ce magungunanmu na gargajiya, ilimtarwa, faɗakarwa. A wannan channel mai albarka muna kawo muku addu'o'i masu amfani. Fatanmu shine idan wannan shine karan farko na zuwanka wannan channel mai albarka, da kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna alaman ƙararrawa. Wannan zai sanya muna sanya sabon bidiyo a sanar da kai. Subscribe kyauta ne. Ku danna mana like, haka na ƙarfafa mu. Sannan kar ku manta ku yi sharing wannan bidiyo saboda sauran jama'a su amfana. Wasu na nan suna da lalurori daban-daban kuma suna neman maganin wannan lalura. Ta yi sanadiyan yada bidiyon nan wani ya samu waraka ko ya samu biyan buƙata daga cikin bukatocinsa. Allah ya sa mu dace. Kamar yadda kuka gani a title na wannan bidiyo, bidiyon mu na yau muna son mu yi magana ne ko kuma muna son mu ba ku magani ne na sihiri da yake hana mace aure, ko sihirin da yake hana namiji aure, ko maita, ko kuma aljanin da ya hana mace samun miji, ko kuma ya hana namiji yin aure. Kamar yadda muka sani, aure yana daga cikin abu mai muhimmanci a musulunci. Don manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa annikaha sunnati, a aure sunna na ne, faman ragiba an sunnati falaysa minni. Duk wanda ya karkata ya bar sunna na to baya tare da ni. Duk wani dan adam ko ma waye gurin shi a ce yana, in namiji ne a ce yana da mata, idan na mace ne a ce tana da miji. Na san hatta waɗanda ba su da mazaje ba da son ransu ba ne wasu mafi yawanci. Wani lokaci hakan na faruwa saboda dalilai da dama, kuma daga cikin dalilan akwai wanda za mu ambata a wannan bidiyo, a wasu kuma dalilan a gaba za mu yi bayani. A kamar yadda muka sani, daga cikin dalilan da yake hana aure akwai na sihiri, akwai dalilin maita, akwai dalilin abin da ya shafi wato jin, wato aljanu ya kasance suna bin mace ko suna bin namiji su hana shi aure. Akwai kuma wasu dalilan na daban na ɗabi'a. Bari ba da misali da shi saboda kar ka zo ka makala ma sihiri akan issue ɗinka, ko ki makala ma sihiri akan issue ɗinki, ko maita ko kuma jinnu, alhali kila naki ɗin ba ɗaya daga cikin wa'innan dalilan ba ne. Shi ta kai munzulin aure amma sai ta ƙi yin auren, ta yi ta yin rayuwa, ta bi wancan namijin, ta bi wancan namijin, sai zama har ta ɓata rayuwanta a wannan irin harka na biye-biyen maza da harka na abin da ya shafi fasikanci da zinace-zinace. Sai daga baya sai ta zo ta ce za ta yi aure, alhali ko duk wani namiji zai so macen kirki ne. To kaga wannan na iya zama dalili. Shi yasa ko da za ki yi makaranta ko za ki yi wani abu, to ki kula da cewa idan kika kai munzulin aure, ki yi ƙoƙari ki yi auren nan, saboda shine mutuncinki na duniya da lahira. Haka ma namiji kila ya ce shi ba zai aure ba sai ya tara dukiya mai yawa, sai ya mallaki gida, ya mallaki mota, ya mallaki babban aiki. Sai zama lokaci ya yi tsawo, sai zama na cewa bai auren ba. Shi ma yana iya haddasa masa matsala in ya zo yana son ya auren bai samu ba. Saboda haka wayannan dalilai ne na ɗabi'a da ya kamata mu kauce musu. Kar ka makala ma cewa sihiri ne ko ka ce maita ne, alhali kai naka kai ne ka haddasa shi, kai ne ka zama asasin abin da kanka da kanka. Irin matan da ba za su ce sai sun yi digiri, sai sun yi master, sai sun yi kaza ba za su yi aure ba. Alhali yanzu zamani za ki iya yin auren ki, ki ci gaba da karatunki. Allah ya sa mu dace. To dalilai na sihiri su suna da alamomi da yawa wanda za a iya gane wannan na sihiri ne. Kamar yadda muka sani a wasu bidiyon mu mun yi bayani akwai maita kala-kala. Shi ma maita yana iya hana aure saboda maitan kala-kala ne.
Akwai ainul qatila, akwai ainul hasida, akwai ainul mu'jaba. To misali sai ya zama na cewa ainul hasida wani maye ne ko wata maita ce, amma tana maki hasada, tana iya daga kallon ki sai ki ga duk mijin da ya zo ko ta ji labarin zaki sami miji, namijin na zuwa gidanki ba zai ƙara dawowa ba. Maita ne. Akwai kuma na sihiri. Bari ba da misali da na sihiri shine wani ne ya neme ki ya tsananta soyayya gare ki, sai kika ce ba kya son shi, ko a bayan kin ci kuɗin sa, kin yi ta karɓan sa, kin ɓata masa lokaci, ya sare zai aure ki, sai kika juya masa baya kika je kika samu wani mai kuɗi. Kila mai kuɗin nan yaudaran ke yi shi. Wannan wasu ba kowa ke da imani na haƙuri da dogara ga Allah da mai da al'amuransa ga Allah ba. Sai ya zama cewa tunda baki aure, sai ya ce tunda baki aure ni ba, ni ko ba za ki taɓa yin aure ba har abada. Sai ya je wajen boka ko matsafi ko wani dai mai sihiri ya masa sihiri da ba za ki sami miji ba. Irin wannan sihirin ana sanya shi a bola, ana sanya shi a masai, ana yanzu ba sihiri ba ne. Wata za ga aljani ne ya ganta ya ji yana son ta sosan gaske, don haka sai ya bi ta, duk wanda ya zo zai neme ta da aure sai ya kore shi ta hanyar wasu abubuwa na cutarwa, ko kuma ya ganta baki, tahayyul ta canza kama, ga ta kyakkyawa amma shi sai ya riƙa ganin ta baki, ko ya riƙa ganta yana tsoro, ko kuma ita ta ga in ba ta tare da mijin sai ta ji saurayin da yake neman sai ta ji tana son shi, amma in yana tare da ita sai ta ji yana bata mata rai, sai ta ji ba ta son shi kwata-kwata. Akwai wannan na iska, akwai kamar yadda muka faɗa na maita, akwai kamar yadda muka faɗa na abin da ya shafi sihiri. Wayannan maganganu ne mai faɗi, amma gudun kada bidiyo ya tsawo za mu dai mun kawo muku wani kamar abin da zan ce highlight ne, kamar mun dan kawo muku kanun labarai ne. Idan kuna bibiyan channel mai albarka, wataran za mu faɗaɗa abun. Saboda haka wa'annan sihirori ne ko kuma matsaloli ne da suke haddasa rashin aure. Na sani akwai waɗanda suka kawo min wa'annan complaint da dama. To yanzu kai tsaye za mu faɗa muku wasu daga cikin magungunan da za ku yi ku rabu da wannan lalura. Idan kuma kuna neman ƙarin bayani, muna namban waya, makan ajiye namban waya bidiyon mu, ku tuntuɓe mu, za mu muku ƙarin bayani, mu gaya muku yadda za ku warware matsalan nan. Fatan mu Allah ta'ala ya sa jama'a su amfana da abin da muke yi. A da farko, wanda yake tunanin rashin, ko na macen da take tunani ko namijin da yake tunanin rashin samun aure, ko kuma idan an zo neman shi da aure, ko in ya je neman aure da magana ta fara kankama sai maganan ya lallace, ko kuma duk wanda ya je yana so da sun fara magana aure sai ya lallace, ko duk wanda ya zo neman ta kwana ɗaya biyu sai ya lallace, da an dai maganan aure sai ya lallace, sai ya fara tunanin sihiri ne, ko a'a maita ne kamar yadda muka yi tsokaci a baya, ko a'a aljani ne ke bin mutum. Akwai alamomin su. In kuna neman ƙarin bayani kuna iya tuntuɓar mu. Amma dai wani abu shine ba ma duba, ba ma istihara gaskiya. Muna ba masu bibiyan mu haƙuri, kada mutum ya tuntuɓe mu akan istihara ko ya ce mu masa bincike ko wani abu. In dai kana son wani abu, addu'a ko na karya abin nan, mun san alamomin sihiri, mun san yadda ake gane su, za mu ma bayani da yadda za ka samu mafita. To idan akwai waɗannan alamomi na cewa sihiri ne ko aljani ne ko kuma maita ne, to ga magungunan da ya kamata ka yi amfani da su ka warware wannan matsalan, ka samu lafiya ko ki samu lafiya, ki sami mijin da zaki aure ko ka samu matan da zaka aura. Me za ka yi? Na farko shine a nemi ruwa wato da ya kai kamar lita 1, sai a tofa ayoyin ruƙiyya. Mun yi a bidiyon mu na baya mun ka kawo ayoyin ruƙiyya. In kuma ana neman ƙarin bayani, ana iya tuntuɓar mu ta WhatsApp sai mu tura muku. Ayoyin ruƙiyya za ka karanta a ruwa, sai ya zama kullum kana shan ruwan da safe da yamma har kwana 7. Ma'ana ruwan ya ƙare sai ƙara tofa ayoyin ruƙiyya ɗin sai ka sha da safe da yamma. Da izinin Allah, idan rashin samun mijinki ko rashin samun matanka yana da alaƙa da sihiri ko aljani ko maita, zai lallace. Sai abu na biyu da za ka yi dangane da rabuwa da wannan sihiri ɗin na maita shine, ko kuma na rashin samun miji na maita ko na sihiri ko kuma na aljani. Na farko, a nemi ruwa shi ma har wa yau mai yawa wanda zai isa iya yin wanka, sai a samu gishiri ɗan kaɗan a sa, sai a tofa ayoyin ruƙiyya, sai a riƙa Wanka da shi duk bayan sallar magaruba, shi ma a yi tsawon sati ɗaya. Idan rashin samun mijinki ko rashin samun matanka yana da alaƙa da sihiri ko maita ko aljani, da izinin Allah za ka samu lafiya. Sai kuma abu na ƙarshe, magani na ƙarshe da za mu faɗa a wannan bidiyon, magungunan suna da yawa amma dai za mu takaitu da wannan na uku ɗin, shine sai a nemi wato zaitun kwalba ɗaya ya kai miligram 100 kenan. Sai a samu habbatin sauda kwalba guda, sai ya zama na cewa sai a haɗa su guri ɗaya, sai a tofa ayoyi na ruƙiyya su ma. In an tofa ayoyin ruƙiyya, sai ya zama ana shafa wannan man habbatin sauda ɗin fuska da jiki. Da izinin Allah, idan sihiri ne ya sa baki sami miji ba ko baka sami mata ba, ko maita ne ko kuma mugun aljani ne, za a samu lafiya. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, kar ku manta ku danna mana like, ku yi sharing, wasu na da irin wannan matsalan su amfana. Idan kai sabo ne baka riga ka sa mana subscribe ba, ka daure ka sa mana subscribe. Mun gode, ku kasance cikin ƙoshin lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.